Madalla, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci kamar yadda muka saba kawo muku tattaunawa. A yau ina tare da waɗansu matasa 'yan ƙungiyar matasa, ba don komai ba sai don a san cewa tafiyar ta yanzu ko a dama sai da matasa, balle a yanzu. Kuma suka yi tattaki na musamman don su zo mu tattauna da su. Za mu kalli batun da ya shafi maganar ilimi da aiki da shi a wato farfajiyar rayuwar matasa, da kuma maganar abin da ya shafi zaɓen shugaba da shugabanci, da kuma irin rawar da ya kamata a ce matasa na takawa. To, sai kun gabatar ma da masu kallon mu kanku ne ko ya za a yi?
Hakan za a
To a fara kenan. To kai sunanka fa?
Assalamu alaikum, sunana Jibrin Ibrahim daga garin Rigacikun. Ni ne chairman na Rigacikun Unity Group.
To madalla Jibrin Ibrahim, muna jin ka. Sai kuma malam na gaba.
Assalamu alaikum, sunana Malam Umar Yazid daga Rigacikun Youth Education Development Initiative. Ni ne chairman.
A to kai ne shugaba?
Insha Allah.
Allah gafarta malam. A dole ashe shi yasa dole a taɓo maganar ilimi yau. Bari mu fara to da maganar ilimin a gurguje, malam.
Masha Allah.
Menene muhimmancin a samu matashi da shekarunsa na ƙuruciya a ce yana da ilimi?
To alhamdulillahi, gaskiya ita dai ilimi wata abu ne madubi na rayuwa. Wanda idan ka kasance ka samu tangarɗa gurin nemanta, to gaba kai kankin kanka za ka yi da na sani. Ba don komai ba, an ce ilimi shine gishirin zaman rayuwa gaba ɗaya. Idan muka kalla, in ka dage kai karatu, baka san me za ka zama gobe ba.
Haka ne.
Wataƙila kai shugaba ne, wataƙila kai wani babban mutum ne, wani basarake ne. To muddin aka ce baka da ilimin nan, za ka samu wani challenges wanda baka taɓa tunani ba, ƙalubale akan rashin ilimin nan.
Wasu ƙalubale.
Shi yasa muke jawo hankali akan ingancin ilimi, especially ga matasa. Mun gani muna da wasu abubuwa gurare daban-daban wanda rashin ilimi yakan taɓa, ko da in wasu shugabanninmu a ciki in sun samu dama. Rashin ilimi yana taɓa su akan a dinga kawo wasu abubuwa masu mahimmanci, sai kaga ana kawo abubuwan da bai dace ba. Matashi in ya kasance yana da ilimi, akwai abubuwa da yawa wanda ba zai yi engaging ɗin kanshi a cikinsu ba. Kamar a misali, matashi wanda ya cika mai ilimi, ba zai yadda ba ya je ya sanya kanshi a ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, ba don komai ba sabida ya san illolinsu. Matashi wanda ya kasance mai ilimi, za ka sai ba zai kasance daga cikin mutumin da zai ka gan shi yana ƙwacen waya ko yana irin wasu abubuwa wanda bai dace ba. Matashi mai ilimi za ka same shi yana da mene, yana da girmama na gaba da shi, yana da respect, yana da tunani ko da yaushe ya za a yi rayuwan shi ta ci gaba, yana da tunani me zai kawo, ya za a yi ya taimaki alƙaryan da ke da shi. Matashi mai ilimi shine za ka same shi a ko da yaushe a gurin da ya kamata a same shi, ba wai gurin da za a yi Allah wadai da shi ba. Ko a cikin gidanku in ka kasance ka nema ilimi, in ka kasance ka nema ilimi, gaskiya za ka ga rayuwanka daban ne, ko a cikin sa'o'inka rayuwanka daban ne akan waɗanda su ba su zauna sun nema ilimi ba. To ilimi gaskiya wani abu ne wanda duka both da na addini da na zamani, kar mu wasa da shi. Ko mene, ko mace ne za ka nema, matan aure, ya kasance ka nema mai ilimi wanda ta san abin da take yi, ba don komai ba sabida goben yaranka, kai ma da gobenka, ko da ba ka a rayuwa, yaranka za su kasance cikin tarbiyya da sauransu.
Malam Jibril, idan aka zo maganar ilimin matashi, me ya kamata matashi ya yi ko ya yi don ya taimaki kanshi ya ga ya zama mai ilimi? Tun da gashi dai shugaba ya faɗi muhimmancin ilimi, musamman na mutum ya same shi da ƙananan shekarunsa.
Eh, haka ne gaskiya. Shi ilimi yana da daɗi sosai ga matashi. Saboda yanzu rayuwa ya riga ya canza. Duk inda za ka je, in baka da ilimi, kai ba ma mutum ba ne. Ba ma a ɗaukan ka da daraja kamar yadda za a riƙa ɗaukan matasa masu ilimi. Saboda ga su nan muna gani da yawa wayanda ba su da ilimin, za a je wani guri za a riƙa nuna su kawai an ɗauke su kamar matsayin karnuka ne wayanda ba ma su san me suke yi ba.
Kana nufin duk waɗanda ake amfani da su wajen bangar siyasa akwai rashin ilimi ciki?
Gaskiya mafi yawanci akwai rashin ilimi a ciki. Don duk wanda ke da ilimi, akwai fanni na siyasa wanda su za ka ga ma fanni ne na daban na masu ilimi.
Wanda za ka ga babu irin tashin hankali, babu cece kuce, wanda da wayanka na hannu za ka yi abin da za ka girgiza wanda ba ka yi tunanin ma za ka girgiza ba. Duk ilimi shi ke kawo wannan. Sannan mafi akasari za ka ga su wa'inda ake amfani da su gurin bangan siyasa ba mutane ba ne wa'inda suka mai da hankali suka je makaranta ko makamancin haka. Za ka ga mu mun tsaya mun yi ilimi gaskiya daidai gwargwado, muna kuma amfani da shi. Kuma sannan gurin buɗe wannan shi tafiya da yayyinmu suka tsaya suka yi la'akari da lalle tuggon da muke tuggo ne na gaskiya da kuma na mutane masu hankali. Akwai ire-irenmu da yawa wayanda za ka ga su gurin su ba ma akan su ga wani abu ba ne na ci gaba na ilimi. Mu imu imu 'yan garin Rigacikun muka tsaya muka yi ma kanmu karatun ta natsu saboda abubuwan da muke gani suna faruwa game da rashin ilimi, abin da ke haifarwa. 'Yan ƙwacen waya, 'yan da ka sauka a tare ka a ƙwace duk wani abubuwa naka. Muka tsaya muka jajirce mu matasa na Rigacikun, muka buɗe ƙungiya wanda za mu riƙa taimaka ma mutane wa'inda ba su da ilimi, muna ƙara wayan musu da kai game da haka. Saboda a gaskiya a kwanakin baya Rigacikun mun shiga cikin ƙalubale sosai na game da mafi yawanci marasa ilimi ne gaskiya suke wannan abu na ai ƙwace. Kuma mun samu nasarori gaskiya da dama, saboda a lokacin mun haɗa hannu da ma'aikatan tsaro, muka jajirce har wannan abun ya bar garin Rigacikun. Don a halin yanzu gaskiya babu wannan abun a garin Rigacikun. Kuma duk saboda aiki da ilimi ne muka yi, muka zauna muka tattauna da su har aka samu wannan ci gaba.
Shugaba, idan muka dawo kanka, haƙƙin wane ne a ce matashi ya taso a mai ilimi?
To, alhamdulillah, zan ta'allaka abun ne kashi uku. Da farko, idan Allah ya sa kai dace da iyaye na gari masu jajircewa, wanda za su fi ka sanin, sun fi ka sanin waye kai, ina ka dosa, me kake so ka zama. To, abu na farko da za a fara tunanin a baka shine ilimi. Ta ilimin nan shine za ka samu tarbiyya, ka san waye kai. To, idan iyayenka suka kai ka makaranta, sai na biyu haƙƙin gwamnati. Haƙƙin gwamnati shine mun sani duk wasu abubuwa da za a kawo wanda za a tallafa ƙasa, a tallafa al'umman cikinta, za ka ga first priority an ce education, an ce karatu, an ce karatu. To, haƙƙin gwamnati ne ta san ta jajirce sosai, ta samar da ingantaccen ilimi wanda mene ƙasanmu za ta tashi ta bunƙasa, duk wasu abubuwa na ƙasa wanda za mu yi gogayya da kowace ƙasa, ba don komai ba saboda mene, muna da albarkatu sosai a cikin wannan ƙasan. To, ta yaya za a samar da su? Dole sai mun yi wannan ilimin, mun abun nan. To, gwamnati a cikin kaso 100 tana da kaso wajen 75, ita ne za ta samar da makarantu.
Ta fi ɗaukan kaso mafi tsoka kenan.
Gaskiya ta fi ɗaukan kaso mafi tsoka
Ka ce makarantu da?
Makarantu, akwai makarantu, ta samar da ingantaccen malamai da abubuwan koyon karatu.
Kayan aiki kenan.
Kayan aiki.
Da albashi.
Da albashi sosai yanda ya kamata mene a inganta malaman nan, duk wasu abubuwa na walwalansu a samar da su. Ko ba gini a tsari ta koyarwa za a iya koyan karatu. Ko a bayi yanzu Haji Rayyani za ka iya koyan karatu. Inda muke zaunan nan yanzu za mu iya ko ba gini a ciki.
koyar da karatu Haka ne.
To kaga abin da ya fi dacewa shine mene, a ba wa'innan malaman muhimmanci da dukkan wani abu wanda za a buƙata, wanda koyo yake buƙatan shi da kuma koyarwa yake buƙatan shi. Sannan kuma a inganta walwala na wane, na malamai. To ina ga idan aka yi haka, gwamnati ta taimaka, za a samu mene, za a samu ingantaccen ilimi. Sai kuma na uku da na ce, sai kuma al'umma mene, al'umman cikin alƙaryan da suke zaune tare da wa'innan matasan. To dole akwai irin gudunmuwa da ya kamata su dinga badawa. Gudunmuwan ta yaya?
Akwai abin da ake kira SBMC. To yana da kyau kowane makaranta wa'innan SBMC ɗin nan ya kasance suna active, suna duba abubuwan da ake gudanarwa tun daga tsakanin malamai da tsakanin ɗalibai.
Su masu sanya ido ne tsakanin malamai a makarantu.
Su masu sanya ido ne, Ya makaranta take gudana, me makaranta take buƙata, shin wannan abubuwan da aka gina makaranta a kan shi ana nan a kan tsarin yadda ya kamata, ana koyar da yara yadda ya kamata ko yaya? In makaranta ta ɗau hanyan ta lanƙwashe, ta yaya za su samar da ita ta miƙe don a sama gaci akan abubuwan da ake so a kai? To ina tunanin su kansu al'umman alƙarya na cikin gari wanda ai muke zaune a garuruwanmu ya kamata a ce suna ba da gudunmuwa. Kaga akwai ƙungiyoyi na matasa wanda za ka ga sun je makaranta, wasu za su ga sun yi renovation ɗin classes ko individual mutum mutum ɗaya.
Wasu suna koyarwa ma.
Yauwa, wasu za ka ga sun yi voluntary, 'yan sa kai ne su, abin da za su yi, za su taimaka yaransu don su ga ba don komai ba goban cikin alƙaryansu ya kyau. To mu a tafiyan nan duk muna da irin wa'innan abubuwan. Kamar a misali, ɗaya daga cikin aikin da muke yi, muna da special classes. Wannan special classes ɗin shine yaran da za su yi WAEC ne ko JAMB. Muna yin ƙoƙari mu selecting ɗinsu daga wasu makarantu. A cikinmu muna da malamai wanda mun yarda da su, kowane irin karatu ne za su iya badawa. Za su ma yaran nan training yanda insha Allahu za su ci jarabawansu cikin sauƙi. To a haka nake ƙara jawo hankalinmu mu matasa akan ilimi na cikin alƙarya. Idan ka ilimanta, yana da kyau, yana da kyau ka zauna kai nazari, kai tunani. To wannan ilimin da ka samu, wai shin ta yaya za ka taimake al'ummanka, ka taimaki alƙaryanka? Ba dole sai ka zama ɗan majalisa ba, ba sai ka zama gwamna ba, ba sai ka zama ciyaman ba, ba sai kana riƙe da wani madafun iko ba za ka taimaki mutanen anguwanka. Daidai kai akwai sadaukarwa da ya kamata ka yi. A'a, bari in ɗauka subject ɗaya, in je wannan makaranta na gwamnati, in ba da gudunmuwa ko da dai na awa ɗaya ne, ni ma zan yi alfahari na ba anguwa na gudunmuwa kuma an ƙaru da ni, ba don komai ba sabida goban garinmu da ci gaban garinmu. In garinmu ta ci gaba, mu ne muka ci gaba. To ya kamata mu dinga duba irin wa'innan abubuwan. Ba wai dole sai mun jira 'yan siyasa ko gwamnati ta mana wasu abu ba. Idan muka duba muka ga inda ya gaza, mu kanmu matasa na ko'ina mu taru mu yi tunani, ya za a yi mu kawar da wannan abun, ya za a yi mu kawo gyara, ya za a yi mu kawo ci gaba. To ci gaban nan fa ba zai yiwu ba. Amma idan muka zauna matasa kara zube a ƙasa, za a zo a dinga tattaka mu, ba mu da tunani. In ma mun je mun yi ilimin, ilimin zai kasance ba za mu sanya shi inda ya kamata ba. To ko a nan kawai ka sanya iliminka kana sadaukarwa. A misali, akwai wasu wanda in gari ya waye za su dinga tattaro yara suna mobilizing ɗinsu, suna zuwa suna kai su makaranta. Kaga shi ma wannan sadaukarwa ne, ba da gudunmuwa ne, taimako ne da sauransu don ci gaba. Ni ina tunanin a wannan abubuwa ukun da na lissafo, idan muka jajirce da su a ciki a matsayinmu na matasa, ba wai dole ta siyasa ba ne ko kana da wani madafun iko ko wasu abubuwa shine za ka iya ba da gudunmuwa a cikin alƙaryanka. Ina.
Jibril, idan muka dawo kai a ƙarshe a ɓangaren maganar ilimi kafin mu je maganar shugabanci da sauransu. Matashi sau tari da yawa sai ka ga wasu suna ana ce ko ana yaudarar su zan ce, ko ana musu roman baka ne, ko ana wanke ƙwaƙwalansu ne, ka ji an ce, "Ai malam, bar maganar ilimin nan kawai, je ka nemi sana'a." Wai shin matashi na iya yin kyakkyawar sana'a ba ilimi? Ko sana'a mai inganci a ce ta tafi daidai kuma ba ilimi?
Eh. Eh, gaskiya hakan ba zai yiwu ba.
To.
Dalili ko, in dai kai ɗan kasuwa ne, babban ɗan kasuwa, to dole za ka tsaya ka yi karatu. Ba ma dole ba, kai mafi yawanci waɗanda suke tunanin yin kasuwancin, za ka ga mutum ne wanda ya yi makaranta, ya gama, bai samu aiki ba, sai ya fara tunanin Kasuwanci.
kasuwanci. Ko wata sana'a.
Eh, amma waɗanda za ka ga kuma ba su da ilimi sun ce za su fara kasuwanci, za ka ga mafi yawanci idan suka fara kasuwancin sai ka ga sun karye.
To.
Sakamakon ba su san yadda za su riƙa tafiyar da al'amuran kasuwancinsu ba.
Ilimi na sa mutum ma ya san yadda zai tafiyar da al'amura kenan.
Tabbas.
To, madalla.
Saboda ni na ga kuma na yi amfani da shi. Ina kwasan kaya daga nan, ina fita da shi har Nijar.
To.
Sanda na fara zuwa da shi Nijar, wallahi ban san komai ba game da kan kuɗinsu.
To.
Amma na sa Eh, na sa aka rubuta min su.
Nasu na can, sefa.
To kaga wannan rubuta min su da aka yi, ilimi na ne ya sa fa na haddace su. Ba wai zo da wanda ba da ilimi gaskiya muna ganin su da yawa ma a wajajen.
Wanda ba shi da ilimi ba zai
Ba su cika samu. Za ka ga mutum sai ya zo ya gama sai da kayan shi, kaga ya zo yana kuka, yana tunanin to ya aka yi kuɗin shi ya dilmi. To kuma shi da kanshi ya sai da abin shi akan farashin da ba shi ba. Saboda wannan duk rashin sani ya kawo haka. Gaba ɗaya ban wuce sati ɗaya ba, da yake ina da shi ilimi daidai gwargwado, na haddace duk wa'innan kuɗaɗe nasu, kuma na ga kasuwanci na yana tafiya yanda ya kamata. Amma mafi akasari gaskiya, in dai baka da ilimi ka ce za ka yi irin kasuwanci haka, za ka ga kana kasuwancin ne, amma za ka ga baka tafiya yanda ya kamata. Shi ilimi yana gaba da komai ma a yanzu a rayuwa. Za ka ga in baka da ilimi, akwai abubuwan fa da kana so ka yi, ka rasa ma to ta ya za ka kamo hanyar yin su. Baka san yadda za ka yi ka juya 10 ta zama 20 ba. Ilimi ke sa wannan. Za ka tsaya ka yi nazari a rayuwanka, shin idan ka sai abu kaza, me ya kamata ka yi, nawa ya kamata ka ɗaura? Wanda bai san me ke yi ba, kai tsaye zai siyo abu ya ce shi ko nawa ne a bashi, in dai kuɗin shi zai dawo. Shi kawai a bashi, in dai kuɗin shi zai dawo a bashi. To kuma mai mutum mai amfani da ilimi zaka ga ya ce, eh, na sai abin nan kaza ne, amma fa ina so in ƙara siyowa ne, kaza ya kamata in saida. To kaga duk ilimi shi ke kawo wannan, da kuma hankali da tunani.
Madalla.
Duka shi ke kawo wannan.
Shugaba, za mu sake komawa kanka a gurguje. Za mu je kuma ɗaya ɓangaren na batun shugabanci da sauransu. Za ka ga matasa su ba sa tunanin su zama jagorori ne, sai kawai a dinga amfani da su wajen biyan buƙata. Ko me ke haifar da haka?
To, alhamdulillah. Na farko zan ce sakaci ne da rashin sanin ciwon kai. Idan mu a matsayinmu na matasa muka yi tunani, muka lura da cewa muƙamin da wancan ya kai, matsayin da ya kai, kai ma za ka iya kaiwa. To me zai sa ka fara banga, kai ma ba za ka yi ƙoƙari ka je kai nazari, kai tunani ba, shin wai ya aka yi ya kai gurin can? Shin hanyar da na ɗauka shi ne ya ɗauka ya kai wannan gurin, ko ko na sake layi? To tambayan da za ka fara ma kanka farko kenan. Shin wancan mutumin da yake wakiltar mu, ko ko yake da wani muƙami, ko ko ya fito don mu zaɓe shi, wane ne shi? Shin yanda a lokacin baya yana kamana haka yake yi? Tambayan da za ka fara ma kanka. Bayan wannan, a'a, in ya ce fito mi banga, shin ka duba akwai yaran shi a ciki? Akwai wani shaƙiƙin shi wanda yake tunanin ya gyara goben shi ya zo ya neme ya mulke ka? Shin akwai shi a ciki? To tambayan da ya kamata ka fara ma kanka kenan. Ina tunanin duk a ƙa'ida ta siyasa ko ta shugabanci ta matasa, duk wanda ya kasance ɗan bangan siyasa ne, za ka ga ya ƙare a wahale. Wasu wanda suke fitowa daga wani guri, wanda ma yawanci ba wai sun bauta ma siyasan ba, irin siyasan da muke yi yanzu kenan na ubangida. Ba su bauta ma siyasan ba, sai dai ka gansu an ɗauko su, an kashe musu kuɗi, kuma kun gama ma iyayen gidansu banga, su ma ku zo ku musu banga.
An ba su muƙami.
To kaga ba ci gaba kenan. To ni a mahanga tamu, matashi idan ka gyara gobanka, babu wani muƙami da wani ya kai wanda ba za ka iya kaiwa ba. A misali, mun gani a Kaduna, kowa yanzu za ka ji yana bugon ƙirji yana cewa Bello El Rufa'i 100% yana aiki, yana wakilci yanda ya kamata. To menene ya faru? Ba don komai ba, sabida ya kasance shi matashi ne, kuma matashin mene, bai ɓata goban shi ba. Da bai ɓata goban shi ba, ya kasance bai ɓata goban shi ba. Na biyu, sannan matasa sai mun zo mun haɗa kawunanmu, mun haɗa kai, mun kawo ci gaba, mun kawo canji mai ɓullewa. To mu kenan ba mu da wani opportunities a cikin political career namu daga banga, sai dai a yi amfani da yawancinmu wasanmu. Yanzu a misali a Kaduna, a kaf kwamishinoni da muke da shi, ba za ka cire ɗan shekara 25 ba ko ɗan shekara 35. Ban tunanin za a samu wannan kenan.
40 ɗin ma za a samu.
To ɗan 40 ma ba za a samu ba. Kuma akwai wani waƙa da muke yi tun muna yara, za ka ji ana "We are the leaders of tomorrow, we are the leaders of tomorrow." To mu dai tun da muka taso, wa'innan clique ɗin su ne suke mene, suke mulkin mu.
Suke mulkin mu babu canji. Za ka ga shugaban ƙasa tun 99 su Atiku suke neman takara, ya yi vice yana neman takara. Tun kafin 99 ta dawo, Buhari ke neman mene, yake neman shugabanci, ya gama nashi. Bola Ahmad Tinubu tun kafin ma wannan demokaradiyyar ta ƙara dawowa, ya yi gwamna, ya yi gwamna, ya gama gwamnan shi. Duka haka za ka duba. To mu matasa me ya kamata mu? Dole fa sai mun haɗa kawunan mu, mun daina siyasan kuɗi, mun cire tsoro, mun cire kwaɗayi, mu san cewa mu muna so mu gyara ƙasanmu ne, ba don komai ba, don gobenmu. Ya kamata a ce ko ina matasa mu san akwai wata tafiya da matasa suke yi na musamman don kawo gyara a cikin siyasan zamani da muke ciki. Ba don komai ba, a cikin kashi 100 matasa mu ne muke da majority. Duk kuma wani abu wanda za a yi da tunani mai kyau na ƙwaƙwalwa, na ilimi, na ƙarfi, na zirga-zirga, na wasu abubuwa, menene ya kamata da mu matasa ake amfani. Ta yaya ake amfani da mu?
To laifin ku ne kenan da ake amfani da
To gaskiya akasari a cikin matasan mu kashi 100, akasari kashi 65 suna da wannan laifin. Ba don komai ba, za ka samu mutum yana da ubangida, ya san ubangidan nan nashi ba daidai yake yi ba, kuma yana nan tare da shi. Za ka ga ya daɗe yana biyayya a gaban shi, bai taɓa cewa wane e, ina tunanin in kai ka wurin aiki kaza ka samu aiki kai ma din ka zama wani abu. A'a, wane e, na ga kana son siyasan nan, bari in jawo ka, in buga maka poster, in ɗauka nauyinka, in neman maka jama'a, in maka hidima, kai ma din ka zama wani abu.
Jibril, za mu dawo kanka saboda yanayin lokaci. Me ke sa matasa ke ɗebe tsammani a shugabanci? Sai ka ga gani matashi misali, ina misali ne, sai ga ina ganin kai matsayi kaza ya fi ƙarfi na, kawai sai in ɗebe tsammani, ba na ma tunanin in zama shugaba, ko ba na tunanin in yi wani abu in zama shugaba. Me ke sa matashi tunanin shi ya koma haka?
To, abin da ke sa matashi tunanin shi ya koma haka, gaskiya zan iya ce ma kamar ma bai yarda da akwai Allah ba kenan.
A to ai In akwai waɗanda suka yi ta nema ba a samu ba fa.
Eh mana. A'a, da abin da kuma ka sa ma zuciyanka za ka yi. Ka kamar mu wannan tafiya namu, mu fa ba mu sa 'yan siyasa a cikin tafiyar mu ba. Kuma akalla muna ina ni a wayan da nake wakilta, ina wakiltan kusan mutum 223.
To ba ku sa 'yan siyasa ba, ba an ce sai an sa su ake samun kuɗi ba?
Mu ba mu sa 'yan siyasa a cikin tafiyar mu.
Kuma ƙungiya tana tafiya ba kuɗi ne?
Kuma ƙungiyar mu tana tafiya yanda ya kamata.
Ta shekara nawa?
Akalla ƙungiyar mu ta kai shekara 3.
To an ce ƙungiya ba ta tafiya sai da kuɗi.
Haka Haka mutane suke faɗi, amma kuma mu da kanmu muke samun mu ƙungiyar mu kuɗi.
Kun tara kuɗi? To mu ji wasu 'yan siyasa sun zo nan gaba sun tattara sun saye ku, an ce kuma ai wata ƙungiya ta ci gaban Rigacikun ita za ta tallata ɗan takarawa ne.
Saboda A to mu ba ma yin wannan gaskiya.
A'a, wai ai irin ba girin girin ba ta yi mai ɗin.
Ai farko mun yi ƙoƙarin haka, muka ga ana wulaƙanta mu.
A to ka gani?
Da muka ga ana wulaƙanta mu, muka tsaya muka yi nazari emu emu da mu shugabanni da members na cikin tafiya. Babu fa yanda za a yi muna da yawa mu riƙa bin ɗan siyasa muna so mu haɗu da shi. Akwai wanda muka taɓa zuwa gidan shi ya fi so 3 muna so mu haɗu da shi, sai ya fito tun ƙarfe 6 na safe muke fitowa, sai ya fito sai ya ce mana yana da uzuri.
To ku haɗu da shi me zai muku?
A'a, muna so domin a kawo ci gaba a garinmu. Mu matasa ne, kuma akwai marasa A ba kuɗi muka je karɓa ba.
Ba kun je karɓan kuɗi ba ne? Ka san abin da ya sa 'yan siyasa aka ce suke gudun mutane, aka ce suke gudun mutane, kila da an zo wata matsala za a kawo ta ƙashin kai ba ta ci gaban al'umma ba.
A'a, mu kuma na ci gaban muke zuwa yi. Saboda mafi yawanci akwai matasa yanzu imu imu wa'inda sun gama makaranta amma babu abin yi. To babu yadda za a yi ɗan siyasa bai san ka ba kawai kai tsaye akan titi ya ɗauko ka ya ce wai zai taimaka ma. A'a, dole sai ka je ka kai kukan ka fa. Sannan za a taimaka ma. Mun je mun gaggana da mutane da yawa wa'inda kuma sun ba mu shawarwari akan tafiyan mu, kan mu yarda mu riƙa kawo wani magana na ƙabilanci a cikin tafiyan mu, kan mu yarda mu riƙa kawo tafiya na mu ce wane ya ce wancan yake so, wane ya ce wancan yake so, kawai mu tsaya akan gaskiyan mu domin abin da muka kafa ƙungiyar mu akai. Kuma a haka muke samun ci gaba a ƙungiyar mu. Ta fannin kuma kuɗi da muke samu na ƙungiya, duk wani wanda zai shiga ƙungiyar mu akwai kuɗin registration wanda sai ka biya sannan ma za ka shiga ƙungiya.
Bacin kuɗin registration, duk month akwai kuɗin da muke badawa, wanda duk wani wanda ke cikin ƙungiyar nan, ban tunanin akwai wanda bai badawa, saboda ba wai kuɗi ba ne muka tsugaga da yawa. A nan muke samun kuɗin da muke yi ma wasu na ƙasa da mu ɗawainiya. Mafi yawanci kuɗin da muke haɗawa, mun fi yin ma yara ma ƙannenmu ɗawainiya da shi, amma mu ba ma mu kanmu ɗawainiya.
Wace iriyar Ɗawainiya?
Eh, wa'inda zaka ga kawai yaro na zuwa makaranta ya daina zuwa makaranta. Muka tsaya muka yi nazari akan mu riƙa tsayawa muna bincike akan menene masilan da yasa yaron nan ya daina zuwa makaranta. Wani zaka ga fensir ne kawai ya hana shi zuwa makaranta, wani littafi ne kawai ya hana shi zuwa makaranta, wani wandon shi ne ya kaca-kaca shi ke hana shi zuwa makaranta. To ƙungiyarmu mun jajirce gurin mu ga mun kawo ci gaba ta wannan fannin, mu riƙa sayan ma yara da ba su da abin rubutu, mu sai musu domin su ci gaba da karatunsu. Kaga abin da ma muka raja'a akan ƙungiyarmu kenan.
Shugaba, a kusa da ƙarshe saboda yanayin lokaci, me ya kamata matashi ya zama don ko kuma ya kalla a matsayin madubi don shi ma ya zama shugaba na gari nan gaba?
To, Alhamdulillah.
A gurguje.
Na farko, ka kasance mutum ne kai mai gaskiya, wanda duk abin da za ka faɗa gaskiya za ka faɗi. Duk kuma abin da za ka aiwatar kana nan akan gaskiya, ba don komai ba, sabida mene? Sabida ci gaba na al'umma da kuma gobanka, baka san waye kai ba. Na farko kenan. Na biyu kuma, ka san wane ne kai, ka girmama kanka, ka girmama kowa. Duk inda ake ya kasance ana abu na ci gaba, kai ƙoƙari ka sanya kanka a ciki, ba don komai ba, za ka bar kyakkyawan gobe, good legacy kenan. Sabida ko da gobe ka zo kana buƙatan jama'a, daman kama jama'a hidima kafin kai ma ka buƙace su, tunda rayuwa juyawa take yi. In ka san yau, baka san mene ba, baka san gobe ba, ko ba haka ba? To shi yasa ko da yaushe matashi ka kasance mai tunani, mai nazari, mai abu, mai aiwatar da mene abin da ya kamata. To ko da Allah ya yi ikon shi, kana zaune za ka samu ci gaba ta hanyoyin da baka taɓa tunani za ka samu ba. Kaga kamar a misali, akwai abubuwan da muke yi ta ƙungiyarmu. Yanzu rayuwa ya canza. Littafi kawai na rubutu, iyaye ba wai yawancin iyayenmu suna ta abin da za su ci ne. Sabida mene? Talakawa a cikinmu sun yi yawa. Suna tunanin me za su ci.
Me yake haifar da talakawan yayi yawa?
Abin da ke haifar da talauci yayi yawa, har da sakaci na yawancinmu. Muna rena 'yan ƙananan sana'o'i da muke da su a cikin mene, sai mu duba, a'a, wane ya yi kuɗi da yawa, mu ba za mu bi hanya a hankali ba, mu fara daga ƙasa, mu fara neman kuɗinmu daga ƙasa, mu yi kasuwanci daidai mu, 'yar 10, 'yar 5 tana shigo mana. To insha Allahu kafin mu kai wani lokaci za ka ga tattalin arzikinmu ko abubuwan da muke samu ya bunƙasa. To sakamakon abin da na baka wannan misalin kenan, zan koma can. To ya kasance muna ƙoƙari, in ma manyan ne wanda za mu iya faɗa musu su ji, mukan gaya musu matsalolinmu, wanda ya fi ƙarfinmu, wanda bai fi ƙarfinmu ba mu yi. Kaga kamar a misali, za mu yi ƙoƙari duk term mu ce za mu samar da exercise book na yara bundle guda 100. Haka yanzu muka sa target, muke ƙoƙari, kuma alhamdulillahi yanzu mun samu. Against next time kenan, first time za mu yi distributing ɗin shi. Duk wani yaro wanda bai da ƙarfi, za mu yi ƙoƙari mu samar mashi da wannan abun, mu tabbatar wannan matsalan muna ƙoƙari muna magance ta yamu yamu, ba sai mun jira wani ba.
Na'am, lokaci ya riga ya yi. Cikin ƙasa da minti 1, wane saƙo kake da shi ga matasa?
To, saƙon da nake da shi ga matasa, gaskiya ya kamata mu matasa mu san me ke mana ciwo. Mu san me ke mana ciwo, saboda yanzu rayuwa ya riga ya canza. Abin da baka yi tunani ba shi ke faruwa. Shawarwarin da za mu ba ma matasa a duk inda suke, kuma ga masu kallon mu, su tsaya su yi karatun ta natsu. Bangan siyasan nan ba shi ba ne, ba inda zai kai mutum. Mafi yawanci in za ka tsaya ka kalli mutane matasa waɗanda suke yi, da mutum ya sauka za a daina yi ta su. To su san me ke musu ciwo. Akwai ƙungiyoyi da ake buɗewa a inda suke.
Su yi ƙoƙari su shiga wannan ƙungiya. Ƙungiya tana gaba da komai, kuma za ta iya kai ka inda baka yi tunani ba a rayuwa. Ita ƙungiya za ta iya kai ka inda baka yi tunani ba. Matasa, ina ba mu shawara, kuma ni har da ni kankin kaina, mu ƙara jajircewa gurin ci gaba na garinka da kuma gaba duniya ma gaba ɗaya, in dai abu ne na ci gaba.
To madalla, muna godiya. Da fatan Allah mai da ku gida lafiya da kuka yi tattaki kuka zo muka tattauna dangane da waɗannan batutuwa guda biyu da suka shafi matasa, maganar ilimi da kuma maganar shugabanci. Shugaba, mu ce Allah ya tsare.
To, mun gode.
Sai Alhaji Jibril.
Allah saka da alheri.
Amin summa.
Gode sosai.
Allah shi.
Sunana Rayyan Musa Lere nake cewa sai wani lokaci.